Tanimu ne zaune a tsakar gida ya zuba tagumi, ba abin da ke tashi sai sautin kukan 'ya'yan shi. Kasa kallon su yayi domin zuciyar shi karaya take. Da ƙyar yayi ƙarfin halin ɗaga idon shi ya kalle su. Matar shi Zulai ce riƙe da ɗan ƙaramin ɗansu Sule, tana ta ƙoƙarin lallashin shi. Ita kuma Sadiya yayar Sule kwance take a ƙasa, kana ganin su ka san ba abin da ke damun su sai matsananciyar yunwa. Da sauri ya ɗauke idon shi daga kansu sanadiyyar wani bugawa da ya ji zuciyar shi tana yi. Kwata-kwata ba zai iya jure ganin iyalan shi a cikin wannan halin ba. Tashi ya yi inda ya fita domin ya ƙara zuwa ya dubo, ƙila yanzu a dace ya samu wani abin da za su iya kaiwa baki. Ko da ya fita bai iya samun komai ba, haka ya dawo gida. Tun daga ƙofar gida yake jin sautin kukan Sadiya. Shigowan shi ya tarar Sule ya riga ya yi bacci, amma Sadiya tana zaune. Yadda yaran suka ƙure shi ne da ido tsakanin Sadiya, Abdul da kuma Salaha ne ya sa gaba ɗaya sai jikin shi ya yi sanyi. Miƙewa Zulai ta yi inda ta haɗa wuta domin ta riga ta san ba a dace ba. Ɗaukar ruwa ta yi ta ɗaura a kan wutan domin haka take yaudaran yaran ta ce musu za ta ɗaura musu abinci har bacci ya kwashe su. Jin kukan yaran ya ƙi tsayawa ne ya sa Tanimu ya ji ya kasa a matsayin shi na uba. Tashi ya yi ya shiga cikin ɗaki inda ya ɗauko takardun shi da ɗaiɗaiku cikin kayayyakin shi. Kallon Zulai ya yi bayan ya fito ya ce mata ina zuwa, bari in je in duba ko zan samu aiki. Fitan shi kenan Tanimu yana kuka yana tafiya. Barin garin zai yi domin ba zai iya jure ganin iyalan shi a cikin wannan hali ba. Dole ya wuce. Isan Tanimu tasha ne ya dinga neman kowane mota domin ya shiga, ko da kuwa akan inji ne, amma direbobin haka suka ƙi domin ba shi da abin da zai ba su. Wani mota ya gani a gefe inda ake lodin tumakai. Wurin direban ya tafi inda ya roƙe shi ya ɗauke shi. Direban ne ya yi mamaki, to kai ka san inda zan je? Sai cewa ya eh, ko ma ina ne, ni ma zan je ne neman sana'a. Direban ne ya yi tunani sannan ya ce to shi kenan, amma babu wuri a ciki sai dai ka zauna a baya tare da tumakan. Haka Tanimu ya zauna a bayan motan tare da tumakan domin shi so yake kawai ya bar garin ko zai samu sanyi a cikin zuciyar shi. Zulai ce zaune tana jiran dawowar Tanimu. Bai taɓa yin dare irin haka ba, yaran kowa ya yi bacci. Kana ganin su ka san a wahalce suka kwanta. Haka dai ta yi ta jiran shi amma shiru, ba Tanimu ba maganar Tanimu. A haka dai ta yi ta zama har gari ya waye. Ganin Tanimu bai taɓa kwana a waje ba tsawon shekarunsu 11 tare ya sa ta miƙe inda ta nufi durowa. Ko da ta tafi ta ga babu kayan Tanimu. Buɗewa ta yi ƙasa ta duba babu takalmin shi. Takardun shi ma ta san ya kwashe tunda ya ce mata zai je neman aiki. Jikinta ne ya yi sanyi inda ƙafarta ta fara rawa, kasa ɗaukar ta ƙafafuwanta suka yi, inda a take ta zube a wurin. Zubewa ta yi tiris a wurin, ta rasa ma me za ta yi, ita yanzu ya za ta yi da yara guda huɗu. Gani take yi Tanimu duk inda ma ya je ta san zai dawo domin ba zai taɓa iya barin su ba. Amma tunaninta yadda za ta iya riƙe gida kafin ya dawo. Ita marainiya ce, Tanimu shine mijinta. Abdul shine babban ɗansu mai kimanin shekara 10, sai ƙanwar shi Salaha mai kimanin shekara 7, sannan Sadiya mai kimanin shekaru 4 da kuma Auta Sule wanda shi yanzu yake shekara 1. Bayan tafiya na tsawon kwana 2 ne su Tanimu suka ƙaraso kudu. Ko da suka tafi a tasha aka sauke su. Yawace yawace ya dinga yi a tasha har yamma ta yi. Ganin dare ya fara yi ne ya fara tafiya. A hankali ya iso inda ya ga wata gada. Gani ya yi mutane kwakkwance a ƙasan gadan. Gefe ya samu ya zauna inda yake tunanin halin da iyalan shi za su kasance. Wani ne ya ji a bayan shi yana mashi magana, ga mamakin shi sai ya ji yana mai Hausa. Bayan sun gaisa ne ɗayan yake sanar da shi sunan shi Haladu. Tambayar shi amma dai kai baƙo ne a wurin nan? Amsawa ya ce eh, yau na zo. Ni kuwa me ya kawo ka wannan gari? Tambayar da Haladu ya mashi kenan, inda ya ɗan jima cikin tunani sannan ya ce mashi na zo neman abin yi ne. Haladu ne ya jinjina kai tare da ƙare ma Tanimu kallo. Za ka samu abin yi in dai ka yarda ka jona mu. To ku me kuke yi? Tambayar da Tanimu ya ma Haladu kenan. Murmushi Haladu ya yi. Idan lokaci ya yi za ka sani.
Haka Haladu ya faɗa tare da miƙewa ya bar Tanimu cikin zillumi. Kwana 2 kenan bayan barin Tanimu gida, Zulai ta shiga matsananciyar tashin hankali da damuwa, domin yanzu kwata-kwata ba su da abin da za su kai baki, sai ruwa da ta ringa ɗura ma yaran suna kaiwa cikinsu. Haka dai ta yi ta tunanin abin yi kafin daga baya ta yanke shawarar fara sana'ar wankau. Haka kuwa Zulai ta zagaya gida-gida cikin maƙotansu inda take sanar da su ta fara sana'ar wankau. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kuwa aka dinga mata lodin kaya cikin gida. Haka take zama ta wanke su tas. In an biya ta kuɗinta sai ta ciyar da 'ya'yanta. Yanzu Tanimu yana neman kusan sati ɗaya kenan a ƙarƙashin gada. Yanzu ya fara gane ɗabi'un Haladu, domin ya lura Haladu ba su da wata sana'a da ya wuce sata da kuma yi wa mutane ƙwace. Wannan dalili ne ya sa Tanimu ya dinga gudun Haladu domin kar su haɗu ya ƙara mashi tayin sana'arsu. Tanimu ne ya fito domin gwada sa'ar shi ko zai samu aiki a wannan garin. Haka ya dinga zagaye amma bai samu ba. Can rana ne ya fara faɗuwa inda Tanimu ya samu wani wuri a gefen wani kamfani da ya gani ya zauna. Yana cikin zama ne ya ji an zo kan shi. "Kai malam, me kake yi a wurin?" Ɗagowa da zai yi ne suka yi ido huɗu da wani baba tsoho. Ya yi mamaki sosai da ya ga Bahaushe ne, domin ɗaiɗaikun mutane ne suke Hausa a garin. Ko da wannan mai gadi ya ji Tanimu ya yi Hausa, sai ya ƙare mashi kallo. Ya ga alamar mutumin kirki ne. Murmushi ya yi domin shi gani yake ya ga ɗan uwan shi Bahaushe yau. Sai murna yake yi. Wuri ya ba wa Tanimu ya zauna a gefen benci inda suka gaisa. Sannan Tanimu yake sanar da shi shi ma baƙo ne a garin, aikin yi ya zo nema. Sosai baba ya yi murna. Haka suka zauna suka sha hira. Ko da yamma ta yi, Tanimu ne ya miƙe ya koma ƙarƙashin gada. Yanzu ya kasance kullum Tanimu zai fito su ɗan taɓa hira da baba. In yamma ta yi ya koma ya kwanta. A irin zaman nan ne da yake yi, motar kamfanin lemon da baba ke gadi ne suka dawo. Don haka suka buƙaci a sauke musu kaya daga cikin mota. Mutane ne suka dinga zuwa ana cicciɓan kayan. Tanimu kuwa ganin haka shi ma ya miƙe cikin hanzari ya je ya kama aka ringa kai kaya tare da shi. Ko da suka gama, layi suka yi a cikin kamfanin inda aka ba su kuɗaɗensu. Tun a lokacin kuwa ya zama a kowane lokaci da Tanimu ake sauke kaya. Kwanaki ne suka zama wata, watanni suka zama shekara. Zulai yanzu ta cire rai da dawowan Tanimu, amma ita kullum fatanta Allah ya sa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa Tanimu na da rai, amma abin yana bata mamaki na rashin dawowan shi. Kowa a unguwan ya lura da rashin Tanimu a gida, wannan ne ya sa ɓarayin unguwan suka fara yunƙurin kai masu Zulai hari. Zulai ce ta tashi a razane sanadiyyar dira da ta ji mutane suna yi a gidansu. Tsoro ne ya kama ta inda ta rasa inda za ta saka kanta. Bugu ɗaya suka kai wa ƙofa, ƙofa ta buɗe. Zulai suka ɗauko da ita da yaran suka fiddo su waje. Komawa suka yi cikin gidan inda suka dudduba ko za su samu abin da za su ɗauka, amma babu komai. Cikin fushi suka fara kai wa Zulai duka inda babban su ya dakatar da su. Hannu ya nuna musu wurin Salaha ya ce, "Ku ɗauko min ita." Zulai ce ta yi yunƙurin motsawa inda suka rirriƙe ta suka ɗaura mata wuƙa a wuya. Su kuwa sauran yaran suka kinkimo Salaha, kai ta suka yi wurin ogansu, inda daga nan shi kuma ya mata fyaɗe ya bar ta a wurin. Kuka ta dinga yi wiwi wanda daga ƙarshe sai da ta yi jinya mai tsanani. Kamfanin da Baba ke gadi ne suka fara ɗaukan ƙananan ma'aikata, inda Tanimu cikin rashin ɓata lokaci ya kai takardun shi yana fatan su ɗauke shi. Ko don shi ma ya samu ya tara abin da zai tara saboda ya koma zuwa ga iyalan shi. A wannan karan ne kuma ya sanar da Baba halin da ya bar iyalan shi. Baba sosai ya mashi faɗa kuma ya nuna mai rashin dacewan abin da ya yi, sannan ya buƙaci tun wuri ya koma ga iyalan shi. Amma Tanimu ya nuna wa Baba ba zai iya komawa ba domin bai san da wani ido zai kalli Zaliha ba. Duba da cewa ba abin da ya mallaka kuma ba abin da ya tara, yanzu in ya koma ai fitowan shi tun wuri ma bai yi amfani ba. Shi yasa gara ya tara tukunna yanda in ya koma Zaliha za ta ji daɗi domin shi yana son ta. Ganin ya kasa gane inda Baba ya dosa ne Baba ya bi shi da addu'an shiriya, domin shi Baba a ganin shi kuma a nashi tunanin zamanka a tare da su a kowane irin yanayi ya fi zamanka ba tare da su ba. Amma kwata-kwata Tanimu bai gane ba.
Tun da aka shiga damuna ne Zulai ta shiga cikin tashin hankali saboda zuba da ɗakin take yi tun bayan afka musu da ɓarayi suka yi. Gashi yanzu haka suke kwana su wuni ba tare da ruwa ya ɗauke ba. Hakan ne ma ya sa sana'arta ta ja baya, domin ko an yi wankin kaya ba su bushewa. Shi ya sa in sun samu sun ci abinci yau, gobe ba lallai su samu ba. Hakanan idan ana ruwa sai dai su samu gefe su langaɓe, bacci ma sai dai su yi a tsaye. Washe gari kuwa haka za su ringa kwarfar ruwa daga cikin ɗakin suna zubarwa a waje. A wannan lokacin ne Zulai da yaranta gaba ɗaya suka kamu da ciwon sanyi, amma na Sule ya fi tsanani duba da ƙarancin shekarun shi. Duk da yadda take jin jikinta, hakan bai hana ta wanki ba domin ta samu ta tara kuɗi ta siyan musu kayan abinci kuma har ta samu na kai Sule asibiti. Haka dai Sule ya yi ta jinya a gida kafin daga baya ta samu ta tara abin da za ta tara. A ranar ta kai shi asibiti, suna zuwa likita ya yo kan shi, amma ko da ya duba shi sai ce mata ya yi rai ya riga ya yi halin shi. Haƙuri likita ya dinga bata, amma ita kwata-kwata ba ta shi take ba. Haka ta miƙe da Sule a hannunta ta kama hanyar gida. Tafiya kawai take, amma kwata-kwata ba ta cikin hayyacinta. Ko da ta isa gida, tabarmar da ta taras a tsakar gida ne ta zauna a kai, inda ta ɗaura Sule a kan ƙafanta, ba abin da take sai kallon shi. Abdul ne ya shigo gidan inda ya ga maman shi da Sule a kan tabarma. Murmushi ya yi inda yake ce maman, "Mama, Sule ya samu sauƙi, na ga har bacci yake yi." Jin bata ansa shi ba ne ya ƙara tambayanta, "Mama, ya jikin Sule?" Ɗago kai ta yi ta kalle shi inda ta ce, "Sule ya mutu Abdul, Abdul, Sule ya mutu." Abdul ne ya fita cikin kuka, bai tsaya ko ina ba sai bakin masallacin unguwansu, inda ya samu limamin masallacin ya faɗa mashi abin da ya faru. Shi kuwa limamin mutane ya wakilta wanda suka bi bayan Abdul har cikin gidansu, sannan suka ɗauko Sule inda suka mashi wanka, aka mashi sutura. Bayan an sallace shi, aka binne shi. A ɓangaren Tanimu kuwa, sakamakonsu ya fito inda yake cikin sababbin ma'aikatan da aka ɗauka. Ya yi farin ciki sosai kuma ya nuna godiyan shi. Yanzu shi kenan shi ma zai fara samun kuɗi. Ko da ya faɗan ma Baba, Baba ya yi murna sosai inda ya ba shi shawarar lokaci ya yi da zai koma gida domin ya sanar ma iyalan shi su san yana cikin ƙoshin lafiya. Amma Tanimu sai ce ma Baba ya yi lokaci bai yi ba, domin so yake ya tara kuɗi sosai yanda zai koma cikin iyalan shi ya ji yadda su daɗi yanda ba za su ƙara yin talauci ba. Ko da ya gama bayani, Baba sai kallon shi ya yi game da girgiza kai, yana mamakin kowane irin mutum ne shi Tanimu. Bayan mutuwan Sule ne Zulai ta kwanta ciwo mai tsanani. A take Abdul ya fara tunanin yadda zai yi da ƙannen shi da kuma mahaifiyar shi, domin yanzu dole ya ɗauki girma. Kwando ya hango a tsakar gida, inda a take dabara ta faɗo masa. Sungumar kwandon ya yi inda ya nufi kasuwa. Mutane ya dinga bi ɗaya bayan ɗaya domin ya samu ko akwai wanda yake so za a mai dakon kaya. Amma ɗaiɗaikun mutane ne suka bashi dako, kuma ko da suka tashi biyan shi kuɗin da suka bashi ɗan kaɗan. Haka dai ya karɓa, inda daga nan ya tafi inda ake sayar da biredi. Tambayar kuɗin biredin ya yi, ko da aka faɗa mai sai ya ga kuɗin da ke hannun shi ba su kai hakan ba. Roƙon mai sayar da biredin ya yi ya taimaka ya sayan mashi a hakan, amma ina, mai biredin ya ƙi. Ganin haka ne ya sa ya koma gefe kamar ya tafi, sannan ya zo da gudu ya sintimi biredin. Juyawan da za su yi ne sai suka yi kicibis da shi da mai sayar da biredin, inda shi kuma ya sa ihu, "Ɓarawo! Ɓarawo!" A take mutanen kasuwa suka yo ca suka yo kan shi, shi kuwa ganin haka ya sa shi ma ya falfala da gudu. Gudu ya dinga yi na tsawon lokaci kafin nan ya samu mafaka. Boyewa ya yi inda su kuma suka zo suka wuce ba tare da sun gan shi ba. Ajiyar zuciya ya ta saukewa, sannan a hankali ya sulale ya koma gida. Yana komawa gida ya tarar da mamansa ya miƙa mata biredi. "Ina ka samu biredi?" Kallon tuhuma ta dinga bin shi da shi, inda ya ce mata, "Sana'a na fita, dako na dinga yi, kin ga kwandon, ga ma ragowar canjin." Ai kuwa ganin kwando a hannun shi da kuma kuɗi ne ta san ba wanda zai bashi, ya sa ta gaskata maganar shi. A take ta karɓa tare da shi mashi albarka, sannan aka kakkasa biredin kowa aka bashi. Tun da kuwa aka yi wannan abin a rana, sai ya zama na kullum Abdul sai ya sungumi kwando ya fita, kuma kullum in zai dawo sai ya dawo da biredi. Ashe yanzu kwata-kwata ya daina dakon, kawai zuwa yake ya sata biredi Sannan ya dawo gida da shi. A wannan karan ne ko da ya fita, mutane suka ci galabar kama shi, inda aka mashi dukan tsiya. Ko da ake dukan shi, bai kuskura ya bar biredin ya suɓuce a hannun shi ba, haka ya runguma biredin a ƙirjin shi. Ko da suka gama dukan shi likis, haka ya tashi yana ɗangashi ya koma gida. Zulai ce zaune a tsakar gida tana wanki, ta ga shigowar Abdul da biredi a hannu, ga ɗangashi yana yi, ga kuma jikin shi jina-jina. Miƙewa ta da gudu ta doshi inda yake. Me ya faru? Me ya faru? Kasan magana Abdul yayi. A take abin da yayi ya zo mata rai. Kuka ta fashe da shi, inda ta rungume shi. Kai, me ya kai ka yin haka? Me ya kai ka, Abdul? Kuka ta dinga yi, ta rasa inda za ta saka kanta. A kwana a tashi, yau shekarun Tanimu 7 da barin gida. Yanzu Salaha shekaranta 14 a duniya. A yanzu ne Salaha ta fara fuskantar irin illar da ɓarayin nan suka mata. Gaba ɗaya ta rasa inda za ta saka kanta. Ganin kaman kamun kai bashi da sauran amfani a wajenta ne yasa ta fara sulalewa daga gida tana zuwa shagunan mutane, inda suke amfani da ita suke ba ta 500 ko 1000. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci labarin abin da Salaha take yi da ita da yayanta ya zagaye gari, domin shi ma yanzu Abdul ya zama ɓarawo sosai. Tsabar satan da yake yi ne ma yasa kwata-kwata yanzu baya zaman gida, domin ya ɗau ma kansa alwashin karatun da bai yi ba sai ya tsaya ma ƙanwar shi ta yi. Wato Sadiya. Ko da Zulai ta samu labarin abin da Salaha take aikatawa, sai ta turke ta domin ta bi ba'asi. Amma sai Salaha ta ce mata, to wani sauran amfani ke da rayuwata? Zuciyar Zulai ne yayi zafi, inda a take ta ci zuciyarta kamar ana rura wuta. Kama wurin da ta ji yana mata zafi ta yi, bata ƙara sanin me ke faruwa ba. A ɓangaren Tanimu kuwa sosai kuɗi ya zauna, domin yanzu ya zama cikin manya da ake jagorancin kamfaninsu. A kullum ba abin da ke ɗaga mashi hankali kamar in ya tuna da iyalan shi da irin halin da za su kasance. A wannan lokacin ne, tunda ya ga komai ya kankama yanzu kuma yana da kuɗi iya kuɗi, a wannan lokacin yake ganin shi ne ya fi dacewa domin ya koma gida. Rana ya sa inda ya shirya tsaf domin ya je ya ga abar ƙaunar shi. Ko da ya isa garin, fakin motar shi a ƙofar gidan. Yaro ya kira sannan ya aike shi a kira mashi Zaliha, domin fargabar shiga cikin gidan yake. Cewa aka yi zai iya shiga. Haka nan ya sa kai ya shiga cikin zillumin abin da zai taras. Gidan bai canza ba, yanda ya bar shi haka ya dawo ya iske shi. Ko da ya shiga cikin ɗakin, sallama ya yi. A take Zaliha ta ɗaga kai inda ta kalle shi, domin ta ji muryar da ba za ta taɓa mantawa ba a rayuwarta. Gani take kamar fatalwa ya mata, don ita a tunaninta ya mutu. Haka ta ƙara kwantar da kanta ta koma kamar ba ita ba. Jin Sadiya na gaida shi ne yasa ta tabbatar ma kanta ba fatalwa ba ne, domin da fatalwa ne da Sadiya ba za ta gan shi ba. Da kanta ta yi cikin hawaye take tambayar shi, Tanimu, Tanimu kai ne? Tanimu, me na maka a rayuwar nan? Tanimu, me na maka ka wuce ka bar ni? Suleiman ya mutu Tanimu, Abdul ya zama ɓarawo. Saliha rayuwarta ta ɗaiɗaice, Sadiya ce kaɗai ga ta nan. Kuka take yi ba kakkautawa, inda a take jikinta ya fara ɓari. Kasa numfashi ta yi, inda take ta kama zuciyarta. A take Tanimu ya sungume ta domin ta suma. Asibiti ya nufa da ita cikin gaggawa, yana gudu Sadiya na bin shi a baya. Likitoci ne suka yi ca kan Zulai domin su fara aiki. Haka suka yi ta aiki ba kakkautawa. Ita kuwa Sadiya, ko da ta ji mamansu tana Tanimu, gaba ɗaya sai ranta ya bata wannan babansu ne, domin ta san sunan babansu Tanimu, kuma ta ga kamar da yake yi da yayansu wato Abdul. Allah Allah take mamansu ta samu sauƙi ko don su koma gida su ci gaba da rayuwa da babansu. Suna tsaye rungume da juna, likita ya buƙaci ganin Tanimu a ofishin shi. Ko da ya shiga sai sanar mashi yayi matar da suka kawo ta riga ta cika. Tanimu ne ya kama kanshi sanadiyyar wani sarawa da ya ji ya mashi. Fashewa da kuka ya yi na dana sanin rayuwar da ya yi, amma kuma yanzu ba lokaci ne na nadama ba, lokaci ne da zai rungumi 'ya'yan shi kuma ya ƙarfafa musu gwiwa, musamman yanzu da suka rasa mahaifiyarsu wacce ita suka sani gaba ɗaya rayuwarsu. Haka dai ya haƙura ya miƙe inda aka je aka sallace ta. Daga ƙarshe ya tattara yaran shi ya maida su garin da yake aiki, inda ya ci gaba da aiki. Bayan komawansu ne Tanimu ya nema wa Sadiya makaranta mai kyau inda ta ci gaba da karatunta. Salaha kuwa da Abdul har yanzu ba su saki jiki da shi ba, domin su a wani ɓangaren ma laifin shi suke gani da mutuwar mamansu. Tanimu shi kanshi bai ga laifin yaran ba, domin ko ya san kwata-kwata bai kyauta musu ba, domin ko shi kanshi yakan yi da na sanin irin rayuwar da ya yi idan ya tuna yanzu ko.
Kuɗi ba za su dawo mashi da mutuncin Saliha ba. Hakanan kuɗi ba za su goge cewa Abdul ɓarawo ba ne ba. Haka kuma kuɗi ba za su dawo mashi da ɗanshi Suleiman ba, kamar yadda ba za su dawo mashi da matar shi ba. Ina ma a ce zai iya mai da hannun agogo baya, amma ya riga ya san abu ne da ba zai yiwu ba. Dole yanzu haka zai ci gaba da rayuwa cikin nadama da dana sanin abin da ya aikata. Abin koya a cikin labarin nan: duk yadda rayuwa ta kai ga yin tsanani, ku guji gudu kuna barin iyalanku, domin kuwa zamansu tare da ku ya fi zamansu su kaɗai. Domin ko da sana'a za ku je nema, ku fita da saninsu kuma ku dinga dawowa kuna waiwayansu lokaci bayan lokaci. Domin daga ita matar har 'ya'yan dukansu amana ne a wajenku. Sannan ku dinga taimakon juna a duk lokacin da kuke da halin da za ku iya taimaka ma junanku. Ta ya za a yi maƙoci ya yi bacci a gidan shi har da munshari, sanin cewa gidan maƙocin shi an kwana da yunwa, duk da kuwa yana da halin da zai iya taimaka mashi? Kar ku manta dukkanmu muna da haƙƙi a kan junayenmu. Talakawa suna da haƙƙi kan masu kuɗi. ‘Ya'ya suna da haƙƙi a wurin iyayensu. Haka ma mata suna da haƙƙi a wajen mazajensu, kamar yadda su ma mazaje suna da haƙƙi a wajen matansu. Kullukum ra'i, dukanku makiyaya ne. Wa kullu ra'in, kuma dukkan mai kiwo, mas'ulun an ra'iyyatihi, za a tambaye shi akan abin da aka bashi kiwo. Me kuka koya a cikin wannan labarin? Ku rubuta mana a comment section. Kar ku manta ku danna mana like, sannan ku subscribe domin samun bidiyon mu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode.